We dealt with a number of matters, some of them highly legal, technical matters.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kar ku manta kuna shan labaran ne daga studio mu na nan F Tanuwa da ke TV Africa. Labarinmu na gaba yana cewa babban daraktan lafiya da ke kula da Miracle Life Clinic da ke Ho a jihar Volta, Archibald Lesa, ya bayyana damuwarsa akan yadda marasa lafiya ke amfani da tsarin inshorar lafiya ta ƙasa suke zagayawa cibiyoyin lafiya daban-daban domin a duba lafiyarsu. Kamar yadda ya ce, wannan halin zai saka lafiyar mutum a cikin hatsari, sannan kuma ya ƙara wa tsarin matsalar biyan babban bashi.
A kwanan nan mafi yawancin abin da yake ya bullo kai shine ainihin bashin kuɗi da yake asibitoci da dama na bin hukumar da ke kula da kiwon lafiya ta insurance. Daraktan lafiya wanda ke kula da asibitin nan na Miracle Life, wata gun jinya mai zaman kanta da ke can garin Ho, Dr. Ashbal, ya faɗa wa manema labarai a can Ho cewa abin da ke ƙara kuɗaɗen ke zuwa sama shine yanda mutane ke sayayya a cikin waɗannan asibiti. Ya ce wannan yana kawo barna. Ya ba da shawarar cewa ya kamata a bullo da wata tsari na rubuce-rubuce tare da haɗin kan su masu asibitocin domin a shafe dukkanin kurakurai da ake samu game da wannan lamarin na kiwon lafiya ta inshora. Ya ƙara da cewa idan an yi hakan zai taimaka ƙwarai da gaske wurin rage ainihin yawa-yawan kuɗi da suke sayo kai a cikin gudanar da shirin kiwon lafiya ta inshora. Haka kuma ya ce jinkiri wurin biyan kuɗaɗen ga asibitocin shi kuma wani babban matsala ne. Ya ce hakan na shafar aikinsu.
Matsalar kayayyaki da ma'aikata marasa inganci sun addabi rayuwar jama'a. Daga cikin waɗanda suke fama da waɗannan matsalolin har da hukumar kiyaye lafiya. Wasu jami'o'in lafiya na amfani da matsayinsu suna kamanta halaye da ke ƙara rage darajar sana'ar a ƙasar nan. Domin haka ne Ghana Biomedical Science Association, wato ƙungiyar masu kimiyyar likitanci na Ghana ne ta gudanar da Congress ɗinta na shekarar nan da zummar magance waɗannan matsalolin, sannan kuma ta ƙara ƙirƙiro hanyar bayyana ƙwarewar mambobinta.
Ƙungiyar Ghana Biomedical Scientists ƙungiya kenan ɗaya tak wadda ke kula da ɗakunan gwaje-gwaje na lafiya a cikin ƙasar Ghana. Babban taron da take gudanarwa ita ce kafa ɗaya kaɗai da mambobin ke iya zama su tafka muhawara, su yi musanyar ra'ayi game da abin da ya shafi lafiyar ƙasa da kuma gwaje-gwaje. Haka kuma su dubi abin da da su yi wannan ƙungiya tasu da aikin su ta samu ci gaba. Akan haka buƙatar samun wata majalisa da za ta bayar da izina ga masu buɗe ɗakin gwaji na lafiya da kuma ɗora hankali akan aiwatar da dukkanin aikin su an yi shi da inganci da kuma tsari. Da yake zance akan taken da aka ware ma wannan bikin, gina ɗakin gwaji na lafiya mai inganci yana da muhimmanci akan muhalli. Maga kujerar wannan taron, Michael Amo Omare, ya yi kira dukkanin mambobinsu da su gudanar da aikin su da inganci. Da yake zance akan samun masu zaman kansu a cikin bayar da kiwon lafiya mai inganci, ɗaya a cikin daraktocin wannan ƙungiya ya yi kira da duka wa'anda ke cikin wannan haraka da su nuna da'a a cikin gudanar da aikinsu, kana kuma wa'anda yake na jabu ne da ke cikin wannan aiki a san yadda za a yi a shafe su.
Dubban ma'aikatan gwamnati da suke karɓa albashinsu daga Controller and Accountant General's Department da ke jihar Gabas da Volta da su karɓi takardar biyansu ne daga Ho maimakon ofishin babban akantan da ke nan Ankara. Shugabannin ma'aikatu, ɓangarori da kuma majalisun gundumomi da ke jihohin biyu daga yanzu za su dinga samun takardar rahoton biyan albashi da wuri. Hakan ya biyo baya ƙaddamar da wajen buga takardar biyan albashi na ƙasa na biyu da aka yi a jihar Gabas da Volta a cikin garin Ho.
Karkasa tsari na buga takardun biyan albashin masu aikin jama'a wata sabon tsari ce da gwamnati ta bulo da ita, wadda take dubar yadda za a yi a samu tsarin biyan albashi ya zamo sauƙi, kana kuma a samu an karkasa shi sosai ya zama aikin ta tafi ba tare da an samu wani tangarɗa ba. An bulo da hakan ne a cikin shekarar 1995. Buɗa wannan gu na biyu da ƙasa baki ɗaya, Ofisin Controller and Accountant General da ke can Ho a cikin jihar nan ta Volta ta ce wannan za a buga takardun 'yan jihar Volta da kuma 'yan jihar Gabas, kuma an soma ne daga watan Agustan din wannan shekara. Buga wa'annan takardun albashin zai taimaka, kuma wa'annan jihohi biyun za su ci moriyan haka. Wanda ke kula da ofishin Controller and Accountant General na wannan jiha, Grace Adro, wadda ta buɗe wannan ofishin buga wa'annan takardun, ta ce wannan taku lalle zai taimaka wa karkasa tsarin biyan albashi. A cewar ta, wurare da dama da aka gano wurin buga wa'annan takardan za a yi gwajin su, kuma a ganin ta zai taimaka. Jihar Yamma ta so matata a cikin watan Julai din wannan shekara. Mataimakin ministan kuɗi da tattalin arziki Ato Forson ya gano cewa akwai matsaloli da dama da akan fuskanta wurin biyan diya da kuma kuɗaɗe. Mataimakin ministan wannan jiha Francis Komla Ganyaglo ya yi kashedi cewa wannan karkasa gun buga takardan albashi kai zama wata kafa da yake za a shigar da sunaye na fatale a cikin takardun biyan kuɗin.
To yanzu za mu kawo muku labarai daga ƙasashen waje. A jihar Borno, arewacin Najeriya, mutane 18 ne suka mutu a wani arangama tsakanin 'yan ƙungiyar Boko Haram da ƙungiyar mayaƙan sa kai. Lamarin ya faru ne a garin Benisheikh, mai tazarar kilomita 72 daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno, kuma kilomita 30 daga Damaturu, babban birnin jihar Yobe. Rahotanni sun ce biyar daga cikin waɗanda suka mutu 'yan ƙungiyar Boko Haram ne. Wannan na zuwa ne mako guda bayan da wasu 'yan bindigar suka hallaka 'yan ƙungiyar matasa masu aikin samar da tsaro a jihar Borno su 24 a garin Monguno da ke arewacin jihar. Kamfanin dillacin labarai na Associated Press ya ruwaito cewa kakakin rundunar haɗin gwiwar samar da tsaro a jihar Borno, wato JTF, mai suna Laftanar Kanar Sakir Musa, ya tabbatar da afkuwar lamarin. Ya ce yanzu haka dakarunsu na ci gaba da bincike a yanki don farauto 'yan bindigar da suka gudu. Yayin da dai hakan ke faruwa, 'yan ƙungiyar ta Boko Haram na ci gaba da kai matasan hari a yankuna daban-daban na jihar Borno. Sai dai kuma bayanai sun ce su ma matasan na cewa duk da ƙalubale da barazanar da suke fuskanta, babu gudu babu ja da baya wajen gudanar da aikin nasu. Labarinmu na gaba yana cewa jami'an tsaron Misra sun ce a jiya Asabar an kashe tare da raunata wasu mutane da dama da ake kyautata zaton mayaƙan Islama ne a wani babban samamen da aka kai kan 'yan bindiga arewacin Sinai. An yi amfani da tankokin yaƙi da jiragen yaƙi masu saukar ungulu ke rufawa baya a samamen da aka kai kan mabuyar 'yan bindiga da ke kewaye da garin Sheikh Zuwaid da ke daura da kan iyakar zirin Gazar Falasɗinawa. Jami'ai sun ce sun kama 'yan bindiga da dama a yayin wannan samamen. Mazauna wurin sun ce al'amarin na iya zama matakin soji mafi girma da aka taba gani cikin shekaru da dama. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya ce jami'an Misra sun rufe kan iyakar Gaza saboda wasu dalilai na tsaro. Wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga masu alaƙa da Alƙa'ida sun zafafa hare-haren da suke kaiwa kan jami'an tsaron Misra a yaƙin na Sinai tun bayan da aka hambare shugaba Muhammad Mursi a watan Yuli. To jama'a, dududu iyakacin labaran da muke ɗauke da shi a yau kenan. Sai ku kasance da mu gobe idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin labaran. Ku ci gaba da kallon TV Africa. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, ina muku barka da sake saduwa da mu a labaranmu na nan TV Africa. Yau Litinin 16 ga watan Satumban shekarar 2013.
Ni ne Idris Abdallah Bako zan gabatar da labaran namu a yau, amma da farko wasu daga cikin muhimman kanunsu. Za ku ji cewa mataimakin ministan sanarwa Ibrahim Murtala Muhammad ya faɗa cewa gwamnati na da aniyar haɗin gwiwa mai ƙarfi da jami'o'in ilimi masu zaman kansu domin ci gaban ƙasar nan. Haka kuma za ku ji cewa kiranye-kiranye da tsohon shugaban ƙasa John Agyekum Kufuor ke yi na ƙirƙiro gidan majalisar dokoki na biyu ya janyo bambancin ra'ayi daga 'yan siyasa da ma wasu jama'ar ƙasar nan. Haka kuma za ku ji hukumar lafiyar jihar Volta da ke ƙarƙashin hukumar lafiya ta ƙasa ta ƙaddamar da kamfen ɗin yaƙi da cutar ƙyanda a babban birnin jihar da ke Ho. Waɗannan ne da kuma wasu za ku ji idan kun biyo mu a hankali. Labarinmu na farko yana cewa mataimakin ministan sanarwa Ibrahim Murtala Muhammad ya faɗa cewa gwamnati na da aniyar haɗin gwiwa mai ƙarfi da jami'o'in ilimi masu zaman kansu domin ci gaban ƙasar nan. Kamar yadda ya ce, haɗin gwiwar yana da muhimmanci idan an yi la'akari da halin da ake ciki a yanzu, inda jami'o'in gwamnati ba su iya ɗaukar rabin ɗaliban da suka cancanta. Ministan ya faɗa haka ne yayin da ya ziyarci Mount Crest University College da ke Larteh Akuapem a cikin jihar Gabas.
An samu yawa-yawan ɗalibai da ke neman shiga jami'o'i na jama'a. Hakan ya sa yawansu ya zama ƙalubale ga jami'o'in wannan ƙasa ta jama'a. Mafi yawancin ɗalibai da ke son shiga wannan jami'o'in ba su samu yin hakan ba, musamman ma jami'o'i ta jama'a kuma ta ƙasa. Idan jama'a ba su manta ba, an samu ɗalibai da suka kammala karatunsu na shekaru 3, an kuma samu ɗalibai da suka kammala karatunsu na shekaru 4 na makarantar yan sakandare. Dukkaninsu a yanzu suna buƙatar su samu shiga jami'o'in jama'a. Wannan ya zama abin damuwa ga ɗaliban da kuma iyaye. Akan haka gwamnati ta sha alwashin faɗaɗa gine-gine a jami'o'in jama'a ta wannan ƙasa, haka kuma da haɗa kanta da jami'o'i masu zaman kansu. Ministan sanarwa da kuma hulɗa da kafofin watsa labarai Muhammad Murtala Ibrahim ya ƙara nuna aniyar gwamnati na tabbatar da cewa ta haɗa kanta da jami'o'i masu zaman kansu domin samun ci gaban tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Shugaban jami'a na Mount Crest University College, Professor Achu Ayi, ya faɗa cewa wannan kwaleji tasu a yanzu haka za ta ɗau ɗalibai 1000 a cikin watan Maris ɗin shekara 2014 wa'anda ke buƙatar su koyi ilimi na likitanci da kuma kimiyya a can sabuwar makarantarsu da ke Larteh Akuapem. Ya faɗa cewa wannan kwaleji tasu tana da matsayin duniya kuma za ta tabbatar ta cimma burinta kuma ta samar da yanayi mai kyau domin koyo da koyarwa, haka kuma da sha'anin bincike. Professor Achu Ayi faɗa cewa wannan jami'a tasu za ta bullo da graduate wa'anda yake aiki na jiransu.
Malamai da 'yan makarantar Langman Community School da ke birnin Ga ta Kudu a cikin jihar Greater Accra sun miƙa ƙoƙon bararsu ga gwamnati da ƙungiyoyi da su taimaka wa makarantar da kayayyakin aiki domin malamai su samu sauƙin koya wa 'yan makaranta ilimin da ya dace. Shugaban ɗaliban makarantar Gideon Saki ya yi wannan kira ne a yayin da makarantar ta amshi taimakon kayayyakin karatu daga ƙungiyar Youth Link Ghana.
Masu iya magana na faɗa cewa ilimi shi a makullin ci gaba. Dangane da haka ne ɗaliban makarantar Lagma Community School da ke nan Accra ke kira ga jama'ar ƙasar masu galihu da tausayi da ma'aikatu da su taimaka wa makarantar. Makarantar ita ce kaɗai makaranta da ke a wannan anguwa kuma tana fama da ababa da dama na koyo da koyarwa. Shugaban ɗaliban makarantar, wato prefect ɗin makarantar kenan, Gideon Saki, ya faɗa cewa za su yi murna ƙwarai da gaske wurin samun taimako daga ma'aikatu da jama'a wurin kawo sakiya ga makarantar. Ya bayyana da hakan ne a lokacin da makarantar ta samu kyautan wasu kayayyakin koyo da koyarwa daga wata ƙungiya da ake kira Youth Link Ghana domin rage wahalar da makarantar ke fuskanta. A wurin mika kayayyakin, babban daraktan ƙungiyar Kakra Opoku Ejakwa ya yi kira ga sauran kungiyoyi da su mara ma makarantar baya wurin samar da ilimi mai inganci da kuma yi wa ɗaliban gargaɗin sa kai ga koyon karatunsu su girma su zama manya na gari a wata rana. A wurin idar da sakonta, shugaban makarantar, wadda take ita ce kuma daraktan wani shiri da ake kira Educare, Eileen Alote, ta tabbatar da amfani da kayayyakin ta hanyar da ta kamata domin amfanin ɗaliban, malumman da anguwar da suke ciki baki ɗaya.
Tsohuwar mai gudanarwar hukumar ma'adinai na Ghana, Joyce Aryee, ta yi kira ga kamfanonin kasuwanci da su yi tasiri mai muhimmanci ga al'ummomin da suke kusa da su.
Ta ƙara da cewa ya kamata kamfaninnikan su baiwa jama'ar unguwannin da suke gudanar da aikinsu aikin yi, sannan kuma su yi tasiri a rayuwarsu. Ta faɗa haka ne a wajen taron lakcar haƙƙin al'umma ga kamfanoni da daren karramawa da aka shirya a nan Ankara.
Hukumar UN Global Compact Network Ghana tare da haɗin kan CSR Foundation Ghana da kuma Ghana Chamber of Mines sun bullo da shiri inda ake nufin da wayar da kai game da samun karko da kuma bayar da ƙwarin gwiwa ga ma'aikatu su ci gaba da gudanar da haƙƙinsu da alhakinsu tare da abokansu domin a samu karko na tattalin arzikin wannan ƙasa tamu ta Ghana. A gun gudanar da wata lakca da kuma bayar da kyautuna a nan Ankara, babba jami'a Joyce Ayi ta yi kira ga ma'aikatu da su yi ƙoƙari su gudanar da aikinsu ya zama ta yi tasiri a unguwannin da suke gudanar da aikinsu a kuma kan al'ummar da suke gudanar da aikinsu, domin idan al'umma suka samu ci gaba, to harkan kasuwanci kuma zai samu ci gaba. Wasu ma'aikatun sun samu kyautuna dangane da irin aiki da suka gudanar na taimakawa zamantakewa, kana kuma wasu an kira gare su da su ƙoƙari su shiga cikin UN Global Impact domin su yi tasiri a unguwannin da suke gudanar da harkokinsu.
Tsohon shugaban ƙasa John Agyekum Kufuor ya ƙara jaddada buƙatar ƙasashen Afirka da su yi amfani da muhimman jami'o'i da shugabanci mai inganci wajen tabbatar da ci gaban nahiyar. Kamar yadda ya ce, shugabanci mai inganci alamu ne na mulki mai kyau, wanda a ƙarshe yake tabbatar da yanayin kawo ci gaba mai amfani. Ya yi waɗannan kalaman ne a wajen lakcar ci gaban duniya karo na uku da gidauniyar John Agyekum Kufuor ta shirya.
Taron lecture ɗin, wanda yake shine karo na uku da aka yi a wannan shekaran, na ɗauke ne da manufar haɗa kan ƙasashen Afirka ta fannin tattalin arziki da haɗin kan sauran ƙasashen duniya wurin yin kasuwanci. A wurin idar da jawabinsa, tsohon shugaban ƙasa John Agyekum Kufuor, wanda yake shine ya kafa ƙungiyar nan na John Agyekum Kufuor Foundation, ya faɗa cewa kamata ya yi nahiyar Afirka ta ɗaukaka matsayin shugabancinta fiye da yadda ake tsammani. Ya yi kira ga manyan yau da su ƙoƙarta wurin saka jari ga shugabancin manya na gobe, su girma su zamo shugabannin ƙwarai da za su ɗauki ragamin mulkin ƙasar ta hanyar da ta kamata. Tsohon shugaban ƙasa John Agyekum Kufuor ya ƙara da cewa lokaci ya kai da jama'ar Afirka ya kamata mu ɗau damara wurin magance matsaloli da muke fuskanta, domin babu wanda zai magance mana wa'annan matsaloli kamar cututtuka, jahilci, talauci, son kai da makamantansu da ke haddabar ci gaban nahiyar Afirka sai mu da kanmu da kanmu. Taron lecture ɗin ya samu halartar manyan jami'an gwamnati da ke da hannu wurin yaƙi wayannan matsaloli, masana'antu da 'yan kasuwanci da ke nan gida da wasu ƙasashen duniya, domin tattaunawa akan matakan magance matsaloli da ke haddabar ci gaban ƙasashen Afirka.
To jama'a, za mu leƙa sashenmu na tallace-tallace, sai ku dakace mu.
Nobody's talking much about local content.
We've got to educate people.
People have started complaining.
The story has not changed. They speak about the fall of the cedi against the dollar.
Insulting policemen do not matter so much to them. Take away the uniform and they are like you and me.
We dealt with a number of matters, some of them highly legal technical matters.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Labarinmu na gaba yana cewa kiranye-kiranyen tsohon shugaban ƙasa John Agyekum Kufuor ke yi na ƙirƙiro gidan majalisar dokoki na biyu ya janyo bambancin ra'ayi daga 'yan siyasa da ma wasu jama'ar ƙasa akan ko Ghana na da ainihin buƙatar yin hakan a yanayin da ake ciki a yanzu. Daga cikin ra'ayoyi daban-daban da tawagar labaran TV Africa ta samu a hira da 'yan siyasa da lauyoyi, abu ɗaya da ya bayyana shine tafiyar da majalisar dokoki biyu a ƙasar nan wani ta'adi ne ga albarkatun ƙasa, musamman idan har an ci gaba da tafiyar da majalisar dattijai.
Tsohon shugaban ƙasa John Agyekum Kufuor a ranar Talatin da ta wuce ya yi kira da a samu wata majalisa ta biyu da za ta taimaka wa aikin majalisar dokoki da ake wurin shigar da dokokin wannan ƙasa. Wannan kira ya janyo muhawara tsakanin jam'iyyar NPP da kuma NDC, kuma wasu sashi na 'yan Ghana. Wasu na kare wannan ra'ayin wurin kafa wannan majalisa ta biyu, ɗaya a cikin NDC, Wanda ɗan majalisar mazaɓar La Dade Kotopon ne a Masa na Mu'ale, ya ce ra'ayi na tsohon shugaban ƙasa bata iya ta sha kansa ba. Ya ce akwai ƙungiyoyi, akwai kuma majalisar dattijai wa'anda harkansu ne shine su sa ido akan aikin gwamnati. Darakta na sadarwa na jam'iyyar NPP, Nana Akomea, a lokacin da yake nashi jawabin ya faɗa cewa a yanzu haka ya kamata a rushe majalisar dattijai, watan Council of State, domin a kafa wadda take ba ruwanta da siyasa. Haka kuma ya ba da shawarar cewa ya kamata a dubi yadda majalisa ke amincewa da ra'ayi, ta yadda za a yi amfani da ra'ayin marasa rinjayi a cikin majalisar, ko kuma yanke hukunci na ɗaukan shawara a cikin majalisar dokokin wannan ƙasar tam.
A wani labari makamancin wannan, wani lauya, Justice Abdullahi, ya gaya wa tawagar labaran TV Africa cewa tabbatar da majalisar dokoki na biyu yana ɗauke da nasa alheri da kuma ƙalubale.
Justice Abdullahi da yake bayani game da wannan majalisa ta biyu ya faɗa cewa ƙasar Amurka da kuma ƙasar Birtaniya dukkaninsu suna da majalisu biyu a wurin shigar da sha'anin dokansu. Ya ce akwai House of Lords da kuma House of Commons. Ya faɗa cewa majalisar dattijai, wato Council of State na ƙasar Ghana, ita kuma tana aiki ne irin na wa'ancan da ke ƙasar Amurka da kuma ƙasar Birtaniya, amma nata baya tasiri sosai. Abinda take yi shine kawai ta ba da shawara. Babu shakka, ya ce ya kamata a dubi yadda za a faɗaɗa aikin su. Ya ce idan ka dubi kafa sabuwar majalisa, lalle zai buƙaci kuɗi sosai. Akan haka a yi amfani da wannan kuɗin wurin ƙarfafa da kuma faɗaɗa harka na majalisar dokokin da muke da shi, da kuɗi da ma'aikatan da kuma kayan aiki, domin su yi aiki mai kyau, aikin kuma ta yi tasiri.
Ɗan takarar zama shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2012 a ƙarƙashin jam'iyyar NPP, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, a ƙarshen makon nan da ya wuce ne ya kai ziyara zuwa babban masallacin ƙasa da ke Abossey Okai, inda babban limamin ƙasa Sheikh Usman Nuhu Sharubutu tare da ɗaukacin musulmai wajen inda suka gudanar da sallar Juma'a. Ya kai ziyara ne domin isar da godiyarsa a bisa addu'a da goyon baya da musulmai suka baiwa jam'iyyar NPP a lokacin babban zaɓen 2012 da kuma sauraron ƙarar ƙalubalensa sakamakon zaɓen da aka gudanar a sanadiyar zaɓen.
Makonni 3 da yanke hukunci a kotun koli game da kalubalantar sakamakon zaɓen shugaban kasa na shekara ta 2012, dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NPP na shekara ta 2012, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ya kai ziyara ga shugabannin addinai domin yi musu godiya game da goyon bayan da suka bashi a lokacin gangamin neman zaɓen shekara ta 2012. Ya soma ne da ziyarar babban masallacin Abossey Okai da ke nan Accra tare da 'yan rakiyansa da suka hada da mataimakinsa, wato Dr. Mahamudu Bawumia, da tsohon ministan jihar Greater Accra Sheikh IC Quaye. Dan takarar majalisar dokoki na mazaɓar Ablekuma ta tsakiya na shekara ta 2012 ya bayyanarwa TV Africa cewa sun kawo ziyarar ne domin yi wa babban limamin ƙasar Ghana baki ɗaya da al'ummar musulmi godiya game da mara musu baya da suka yi a lokacin gangamin neman zaɓen su da kuma ƙara ƙarfafa danko zumunci tsakanin jam'iyyarsu da musulmi. Sun ci gaba da sauran ziyaran a ranakin Asabar da Lahadi.
Na biyu domin mu sake leƙawa sashenmu na tallace-tallace. Kada ku canja tashar ku.
Nobody's talking much about local content.
We've got to educate people.
People have started complaining.
The story has not changed. They speak about the fall of the cedi against the dollar.
Insulting policemen do not matter so much to them. Take away the uniform and they are like you and me.
We dealt with a number of matters, some of them highly legal technical matters.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Labarinmu na gaba yana cewa gwamnati ta fara biyan diyya ga jama'ar da aikin hanyar Kwafokrom zuwa Apejuan Kwanta da ke kan hanyar Accra zuwa Kumasi ya shafa, da kuma waɗanda suke kan babbar tagwayen hanyar Adenta, amma kuma yana tattare da matsaloli. Kamar yadda waɗanda abin ya shafa suka ce, wasu jami'o'in hukumar tagwayen hanya na Ghana suna ƙoƙarin hana su haƙoƙinsu.
Ga tsammanin waɗanda lamarin gyaran hanyar ta shafa, kai su ga hukumar Ghana Highway Authority da aka yi tamkan za a biya su dukkanin diyansu, amma ba haka lamarin ya kasance ba. Wato diyan da hukumar za ta biya ne kawai gonakin da gyaran hanyar Kwafokrom Apedwa Nkwanta da ta bi kan hanyar Accra Kumasi ta shafa, ba ma'aikatu da gidaje ba. Ga bayanin da waɗanda lamarin ya shafa, hukumar ta biya su kasa da kuɗaɗen da suka yi musu alkawalin biya. Wato misalin shekaru 5 da suka wuce da aka soma gyaran hanyar ita Kwafokrom Apedwa Nkwanta ta kawo hasaran gonaki da ayyukansu da dama, sai ya zamana cewa ba a biya waɗanda lamarin ya shafa diyarsu ba. A ranar 12 ga watan Yuli ɗin shekara ta 2012 ne ministan kula da hanyoyi da manyan hanyoyi na wannan lokaci, Joe Gidisu, a lokacin ziyararsa a gun gyaran hanyar Nsawam Bypass, ya bayyana da cewa an ware kuɗi Ghana cedi miliyan 2.200 wurin biyan diya ga waɗanda lamarin gyaran hanyar ya shafa, amma bayan shekara guda da yin wannan alkawalin, ga kuɗin ya fito, amma suna fama wurin samu.
Jami'o'in 'yan sanda a bodar Ghana da ke Aflao na birnin Ketu na Kudu da ke cikin jihar Volta sun kama wani gungun barayin babura a garin Kofiya da ke kusa da Denu. Ana zargin gungun mutane hudun ne da satar babura daga ƙasar Togo, sai su shigo da su cikin Aflao da kewaye, inda suke sayarwa mutane bayan sun canja wasu bangarori da lambar baburan. Waɗannan baburan guda shida su ne na kwana-kwanan nan da jami'o'in 'yan sanda da ke Aflao suka kama.
Anguwar iyakar boda ɗin Ghana da Togo, wato Aflao, na ɗaya daga cikin anguwannin da ke da yawan jama'a da ke kai kawo wurin neman abin masarufin su na yau da kullum, sabili da kasancewar wannan boda da ta raba tsakanin ƙasar Ghana da Togo. A ranar 16 ga watan Agusta ɗin shekarar nan, wato shekara ta 2013, wasu 'yan fashi da makami guda bakwai da suka fasa shaguna biyar na wani gini da ke a Kofeya kusa da Denu na jihar Volta suka sata wasu kayayyaki da padlocks da ake amfani da su wurin tsaron shagunan. A lokacin kai harin, barayin sun halbe wani mai gadin shagunan mai shekaru 63 da haihuwa, suka ji mai rauni. A wurin nuna basirarsu, 'yan sandan a ranar 17 na watan Agusta din wannan shekara ne suka killace wata gida da ke anguwar, inda suka tarar da wani mutum mai suna Dogbafa mai shekaru 22 da haihuwa na gyaran wani babur. A wurin yi mai tambayoyi ne ya bayyanar da cewa wani mutum mai suna Sena Kwablan Senu mai shekaru 30 da haihuwa ne ya sa shi gyaran babur ɗin. Nan take suka bincike ɗakin shi, wato shi Dogbafa ɗin, inda suka gano babura guda biyu. Jim kaɗan sai wasu yaran maza guda biyu, Komlavi Amenyito mai shekaru 23 da Anthony Nazar mai wannan shekarun, suka iso anguwar Kofeya da babura guda biyu suna sayarwa. Da 'yan sandan suka kame su, sai suka faɗa cewa sun sata baburan ne a anguwar Lume, suka kawo nan wurin domin su sayar ma shi Sana Kwablan Senu ɗin. Hakan ya sa 'yan sandan suka binciki ɗakin shi Sana ɗin, inda suka gano lambobin motar Togo guda bakwai, wato number plate, da 'yan sanda ke sa ran suna amfani da su ne wurin gudanar da miyagun ayyukansu na yau da kullum. Haka ma suka gano wasu kayayyaki kuma haka, kamar makullayya, hama da wasu miyagun kayayyaki. An gurfanar da su a gaban kotun garin Aflao a ranar 18 da 26 na watan Agusta ɗin shekarar nan, wato watan jiya kenan, da laifuffukan sata da mallakan miyagun kayayyaki da waɗanda suka sata. A yanzu haka an sake su su sake hallara kuma a ranar 20 ga watan Satumba ɗin nan da muke ciki domin ci gaba da binciken lamarin. Babban jami'in kula da miyagun ayyuka sashe na Aflao, ASP Daniel Jamce, ya shawarci jama'a da su dinga sayin babura a wurare da suka kamata. Haka ma ya yi kira ga mazauna anguwar Aflao ɗin da su taimaka wurin cunna miyagun mutane irin haka domin taimakawa 'yan sanda wurin tahiyar da ayyukansu yanda ya kamata.
Hukumar lafiyar jihar Volta da ke ƙarƙashin hukumar lafiya ta ƙasa ta ƙaddamar da kamfen ɗin yaƙi da cutar ƙyanda ko measles da ta rubella a babban birnin jihar Ho. An yi kira ga iyaye da masu kula da yara da su tabbatar da cewa yara 'yan watanni 9 zuwa shekaru 14 sun amfana da shirin rigakafin da za a yi na kwanaki 10. Mataimakin daraktan da ke kula da lafiyar jama'a na jihar, Dr. Winfred Ofosu, ya ƙara tabbatar da cewa akwai isassun magungunan rigakafin da za su isa a baiwa duk yaran jihar rigakafi kyauta.
A tun lokacin da ƙasar nan ta soma gudanar da allurar rigakafi game da ƙurajen jiki a cikin shekara ta 2002, an samu ƙasa-ƙasan ƙurajen jiki. A cikin shekara ta 2012, babu shakka mutane da ke fama da wannan ƙurajen jiki sun yawa ƙwarai da gaske bayan da aka gudanar da wannan shiri na allurar rigakafi a cikin shekara ta 2006 da kuma shekara ta 2010. Wannan na nufin cewa jama'a da suka kamu da wannan cuta na ƙurajen jiki bayan rata da ake samu na shekara huɗu huɗu sun yi sama. Wannan lamarin yanzu ya sa dole ne a gudanar da gangamin gudanar da wannan shiri a sabon shekara. Allurar rigakafi game da ƙurajen jiki har ma da wannan sabuwar cuta da aka gano na rubella da ake kira German measles. Dr. Wilfred Ofosu, wanda shine mataimakin darakta da ke kula da sha'anin lafiyar jihar Volta, ya wa'annan bayanan. Mataimakin ministan jihar Volta, Francis Komila Ganyaglo, wanda ya kaddamar da wannan shirin allurar rigakafi a can garin Ho, ya yi kira da iyaye da kuma masu kula da yara na cikin wannan jiha tasu da su ƙoƙari su bari yaran su su ci moriyar wannan shiri. Magajiyan Ho Dome Mama Atrato na biyu, wadda ita ce ta zama maga kujeran wannan taro da yake an gudanar, ta yi kira ga ma'aikatan kiwon lafiya da kuma iyaye cikin wannan jiha da su yi ƙoƙari su watsa wannan labari ya kai dukkanin loko-loko na wannan jiha tasu domin a tabbatar wannan shiri ya yi nasara.
Juya basirar da aka koya zuwa taimakawa rayuwar marasa ƙarfi baya cikin halayen ɗalibai da suka kammala karatu da ma waɗanda suke cikin neman ilimi a jami'o'in ƙasar nan. Amma canjin wannan halin shine shirin da ɗaliban Catholic University College suka kallafa wa kansu a yanzu. Sun ɗauki aniyar kyautatawa rayuwar zawarawa da kuramen 'yan makaranta da ke zaune a wasu unguwannin marasa galihu. Tawagar labaran TV Africa ta haɗa mana yadda waɗannan ɗaliban suka canja rayuwar wasu yaran makarantar kurame da ke Bechem.
Kamin yanzu hanyar da kuramu ke samun walwalar rayuwarsu tana da karanci ƙwarai da gaske idan ma akwai wannan hanyoyin. Idan ba a samu dangin suna kula da su ba, sai dai gwamnati ta kula da su. Tare da nufin samar da sakiya, ɗaliban Catholic University College ta shiri da Enactus Ghana Project Data gudanar ta gano bukatun da ke fuskantar Bichi School for the Deaf, wato makarantar kuramu da ke can garin Bechem, domin koyar da su sana'an hannu su samu abin da yake zai sama musu da kuɗi domin bukatun kansu. Oswald Wedam Anonadaga ɗaya ne a cikin gungun, ya yi bayanin yadda za su gudanar da wannan harkan. Bayan an sake rayuwar waɗannan mutanen, za a kai su can birnin Mexico domin su yi gasa game da ainihin hazaƙa da kuma baiwan da Allah ya keɓe su da shi na ƙirƙire da sauransu, domin su ma su iya faɗaɗa aikinsu. Manija na wannan shiri na Enactus Ghana, Elsie Kulu, ya ce ya yi amanna da gasa domin hakan zai sa bullo da ƙirƙire da kuma ƙirƙira.
To jama'a, iyakacin labaran da muke ɗauke da shi a yau kenan. Sai ku kasance da mu gobe idan mai sama mai kowa ya kai mu, za ku je mu ɗauke da wasu sabbin labaran. Ku ci gaba da kallon TV Africa.